بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوا مدينة na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 14 ga watan biyu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari a kan titin Maitama Yusuf Sule Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a, sura ta 56 idan ka kirgo daga Fatihatul Kitab zuwa Minal Jinnati wan Nas, wanda kuma tana ɗauke da ayoyi guda 96 a cikinta. Mun tsaya a kan nambar aya ta 57 ko ta 56, za mu tashi kan nambar aya ta 57. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Na'am.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Jiya kamar yadda muka faɗa, mun ɗauko fassara da kuma sharhin ma'anonin wannan ayoyi har mun zo inda ƙaulihi ta'ala, wato nahnu qaddarna bainakumul maut. Allah ya ce mu ne muka ƙaddara mutuwa tsakaninku, ai bi ma'ana sarrafnahu bainakum, muka sarrafa ta tsakaninku, muka sanya ta ta zamanto tabbatacciya, ƙaddararriya, zartacciya a kanku. Yana cewa wa sawwal mauta bainal khalqi turran faqiran aw ganiyan dhathara'i taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Yace wa sawwal mauta bainal khalqi turran, Allah ya sanya mutuwa daidai akan kowa, duk kowa, kullu kuciya da hasbiya duka, an gane? Mun sanya mutuwa akan kowa, bainal khalqi, gaba ɗaya halitta kowa sai ya mutu. Faqiran aw ganiyan dhathara'i, Allah ya ce talaka wanda ba shi da kwandala da kuma mai tsoron Allah duka, ma'ana mai wadata wanda yake da kuɗi da wadata, shi ma sai ya mutu. Sai ce taqiyan abidan bal aw shaqiyan, mai jin tsoron Allah, mai yawan bautar Allah zai mutu, bal aw shaqiyan, kai shaqiyi ma mutumin banza zai mutu. Sai Allah ya ce fa malam ya ce fa kulluhum raha'inu lil fana'i, dukkaninsu ainihin wato abun nan ne. An gane magana da kyau ko? Don haka kowa zai tafi zuwa ga ainihin wato a lahira. Wa duniya kallati garratka minha fatalliqha turihu min alfuzazi. Yace wannan duniyar da ta ruɗe ka, ya ce kai mata saki uku, Za ka huta daga bala'inta. Ina fata an fahimta. Kai mata saki ɗai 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 ɗai, fatalliqha, ya ce ka sake ta kawai, dan in ma baka sake ta ba ita za ta sake ka. Ko ba haka ba ne jama'a? Kowa sai ya mutu. An gane ko? Faqatinuha sari'u za'ani anha walau rama al-italata fi tawa'i wa tasrifuhu al-manaya an hawahu wa in kana al-harithu ala sawa'i. Yace faqatinuha, kaga mai son zaman duniya, sari'u za'ani anha, mai gaggawar kaura ne ya batta. Duk wanda kaga ya fiye son duniya, ya sa ma gara ka rage ko da ka ramu a dan sarara ma. In ka fiye son duniya to ka kusa mutuwa, billahi lazi. Faqatinuha, mai son zaman duniya, mai son ya dawwama, sari'u za'ani anha shine mai gaggawar kaura ya batta. Yace wa in kana al-harithu ala thawa'i, koda ya kasance mai kwaɗayin tara kayan daɗi da kayan ƙarau da kayan duniya, wallahi sai ya tafi ya batta. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka yake cewa an sanya mutuwan nan ai tsakaninku. Qala ad-dhahhaku, malam dhahhaku ya ce ai sawa fihi baina ahli samai wal ardi. Allah ya sanya wannan mutuwa daidai ce akan kowa tsakanin mutanen ƙasa da mutanen sama. Ma'ana kenan har mala'iku jama'a, ba wanda Allah zai bari. An gane magana da kyau ko? Ba wanda Allah zai bari. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata kan cewa bayan da Allah ya kashe kowa, kowa ya mutu, ita kanta mutuwar ita ma sai ta mutu. Manzo Allah ya ce sai kowa ya mutu duka, sai Allah ya sa a kamo ita kanta mutuwar. Annabi ya ce tana nan kamar siffar rago. An gane? Sai Allah ya ce ya ahlal jannati tali'u, ya ku yan aljanna kowa ya leko. Wa ya ahlan nari tali'u, ina yan wuta? Sai ce ga su. An gane? Ya ce su masu leko. Ce to wannan ita ce mutuwa, don haka yau ita ma zan kashe ta. Daga yau ba wanda zai ƙara mutuwa, ba wanda zai ƙara kaza. Mutuwa ta ƙare duniya da lahira. Sai Allah ya sa a danna mutuwa a yanka ta. Ce to kowa ya tafi, dan wuta ya je ci gaba da shan azaba da bala'i, Allah ka tsare mu. Dan aljanna kuma su ci gaba da shan yomo, in ji yara su ci gaba da shan yomo. Ina fata an fahimta. A ci gaba da shan romo da daɗi. Mutuwa an gama duniya da lahira, in ji Annabi Muhammad. Ta kanta mutuwa za a hallaka ta jama'a. An gane magana da kyau ko? Don haka Allah zai daidaita tsakanin mutuwa ta zama daidai akan kowa. Wa ma nahnu bi masbuqina, ai wa ma nahnu bi ajizina, mu ba masu gajiyawa ba ne, mu ba gajiyayyu ba ne inji Allah. Ala an nubaddila amsalakum, akan mu canja kwatankwacinku. An gane magana da kyau ko? Yasa a wani guri ya ce in yasha yudhibukum.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
In yasha, Allah ya ce in ya ga dama, in ya so, yudhibukum, wallahi duk sai ya tafiyar da ku. Wa ya'ti bi khalqin jadidin, sai Allah ya kawo sabuwar halitta kar wanda ba ta saban Allah ma ita. Jama'a kun fahimci magana da kyau ku? Wa ya'ti bi khalqin jadid, a zo da sabuwar halitta fil, ba irin ku ba, ba kalar ku ba, ba shakalin ku ba, ba yanayin dirin ku da tsarin ku ba, sannan biyayyar ku ga Allah ba iri ɗaya ba. Allah ga dama sai ya ainihin wato share kowa, ya share komai, ya bar duniyan nan kwangwarami ba komai a cikinta, sai ya yi wata sabuwar halitta sai ya baza ta kawai. In ya sha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Kai kuma zaka ɗauka abu ne mai wahala ko? Sai Allah ya ce wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wannan ba wani abu ne mabuwayi a gurin Allah ba, ba wani abu ne mai wahala wajen Allah wajen aiwatar da shi ba. Yanzu nan idan ya tashi aiwatar da aikinsa cewa zai yi kawai kasance.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, Allah ya ce sani dai yadda lamarinsa yake, idza arada shay'an, in ya nufaci faruwar wani abu. Na fata an fahimta.
An ya ƙula lahu, abin da yake cewa abin kawai kun, kasance, fa yakunu. Sai malamai suka ce ita kalmar kun, kafun ne da ninu da nunun, kafun da dhamma a kansa, nunun da ɗauri, haka ne? To lokacin da aka ce kai kafin ka ce kun, kun ɗin ta kasance kun, ma'ana kafin ya ɗaura nunun su zama kun, to abin da Allah ke buƙata ya zarto, an gama. Ma'ana kafin kai ɗan adam ka ce kun, kun ta zama kun a bakinka, Allah ya gama al'amarin sahi kuma. Wato yadda Allah ke ainihin wato gaggawar zartar da al'amarinsa, yasa a wani guri ya ce inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawar hisabi ne. Duk yanda kake jin bala'in tashin kiyaman nan, idan Allah ya ga dama cikin kiftawa da bismillah kowa ya san matsayin shi. Kiftawa da bismillah dan aljanna ya shiga aljanna, mu kenan in Allah ya yarda. Yan wuta kuma sun shiga musu ta su can kenan insha Allah. An gane magana da kyau ku? To saboda haka Allah ya ce in ya ga dama duk sai ya share, ya kawar da kowa a doron ƙasa, ya kawo waɗanda ba su da aiki sai bautar Allah. Shi yasa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai turo annabi Adam, jama'a, mala'iku na daga cikin abin da ya sa har suka ɗan yi tattaunawa da Ubangiji, ba wai suka yi jayayya ba. Dan mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su ba sa musu da Allah. Ba Allah baya faɗa suna faɗa, amma tattaunawa ce. Su suna ganin idan aka turo ɗan adam doron ƙasa to hauka zai zo yayi. Shi kuma Allah ya san da wannan haukan na ɗan adam, amma ya ce zai turo shi. Saboda daga cikin ƙa'idar Allah da ƙa'idar ɗan adam, dama shi mai zunubi ne, idan ya zunubi sai a yafe masa, sai a sa shi a aljanna. Ya sa annabi Muhammad cikin hadisin manzon Allah yake cewa law annakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ba dan kuna zunubi safiya da maraice ba, da sai Allah ya share ku sai ya kawo waɗanda suke sabo su tuba, idan suka yi sabon suka tuba kuma Allah ya yafe musu ya sa su a aljanna. Yasa aikata sabo da aikata ba daidai ba ɗaya ne daga cikin shika-shikan cikar ɗan adam da kamalarsa. Idan aka ce baka sabo to ka koma cikin mala'iku kenan, dan su ne ba sa sabo. Amma cikar ka ɗan adam shine ka saba wa Allah wataran wataran kai masa biyayya. To idan ka saba ɗin nan sai aka ankarar da kai ko aya ta nusar da kai, to sai ka dawo taitayinka, sai ka bar sabon, sai ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka ya ce in ya sha'a yudhibukum, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabuwar halitta. Allah ya ce wa ma zalika ala Allah bi azizin, wannan ba wani abu ne buwayayye a gurin Allah subhanahu wata'ala ba. An gane? To shine yake cewa ainu ghayyiru khalqakum yawmal qiyama, mun ga dama sai mu canza halittar ku a ranar tashin alkiyama, wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, ay min sifati wal ahwali, sai mu tada ku a wasu siffofi da wasu halayya wanda ku kanku ba ku sanya abin yake ba. An gane ku? Ai kiyama in ta tashi, an ce duk abin da ɗan adam baya tsammani zai gan shi a wannan halin, zai gan shi a wannan halin. Zai ga yanayi ne wanda bai taɓa ganin irinsa ba, zai ga jiki ne wanda ba irin jikinsa ba. Ɗan aljanna kamar yadda muka ji tsayinsa zira'i 60, faɗinsa zira'i 40, yadda halittar annaba Adam take. To ɗan wuta kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yadda ɗan wuta zai sha wuta ba fa da wannan jikin da ake gani yanzu da haka Allah zai yi wa ɗan adam abin nan azaba a wuta ba, sai Allah ya gingirmar da shi ya zama gabjeje tukunna. Saboda in aka bar ka ɗan tsurun tsullutu a haka mai wuta za ta ci, ai daga an wurga kafin ka isa ma ta lamushe ka ko ta lamushe shi. Ina fata an fahimta. Eh, shi can banda nan in Allah yadda. An gane ko? So ta lamushe shi, to don haka ba za a bar shi da wannan ɗan jikin ba sai an kambama girmansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce girman haƙorin ɗan wuta ƙwaya ɗaya, haƙorin ɗan wuta ƙwaya ɗaya girmansa mithla Uhud. Annabi ya ce kamar girman dutsen Uhud. Haƙori ƙwaya ɗaya jama'a, ɗan adam yana da haƙori ƙwaya nawa a bakin shi? 32 ko? Da biyu? Yawwa. So idan aka ce ƙwaya ɗaya girmansa ya kai girman dutsen Uhud jama'a, to ƙwaya 32 Ma'ana kamar girman dutsen Uhudu ƙwaya 32. Haƙwaran ɗan adam ɗan wuta. To ba wannan ne abin da zai baka mamaki ba. Yanzu da Allah mu ƙaddara girman haƙorin bai wuce girman masallacin nan ba. Domin dutsen Uhud faɗinsa fa kusan tafiyar kilomita 10 ne fa. Haka tsayinsa tafiyar kilomita 10 ne fa. Tsayinsa, faɗinsa tafiyar kilomita kusan 7 ko 6 ko wani a makamancin haka. To ma ajiye baka ga dutsen Uhud ba watakila, ko mu ce waɗanda suka gani su suka fi karanci a nan ko? To mu ɗauko misali kaɗai a nan duniyance, mu ɗauki misalin da girman wannan masallacin. A ce haƙorin ɗan wuta ƙwaya ɗaya kamar girman masallacin nan ne. To a ce bakin ɗan wuta yana ɗauke da haƙwara kamar wannan masallacin, kamar wannan masallacin, kamar wannan masallacin guda 32. Ya kai girman Gombe ko? Ka gani? Ina fata an fahimci magana. To shikenan, abin da zai ya kamata ya zo maka a kwakwalwarka jama'a, idan girman haƙwaran sun kai haka, to da Allah bakin da ke ɗauke da haƙwaran da suka kai wannan girman shi kuma ya bakin yake? Bahaushe ya ce hangalaga'o. Ina fata an fahimta. To banda bakin, yi tunanin kayin da ke ɗauke da bakin da ke ɗauke da haƙwaren shi kuma ya yake. To bar maganar kayi da bakin da haƙwaran, dawo gangar jikin da ke ɗauke da kayin da bakin da haƙwaran ita kuma ya girmanta yake. To shi yasa kaɗai tsiran ɗan adam kar ya yi aikin da zai shiga wuta. Tsirana da naka kar mu yi aikin shiga wuta jama'a. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Saboda lissafin ya wuce tunaninka da nawa da na kowa. Sai idan an je kiyamar an gani, kada Allah ya nuna mana wutar jahannama a gobe kiyama. To shine Allah ya ce in muka ga dama sai mu canja ku, mu tada ku a cikin wani abin da ba ma ku sani ba, mu halitta ku a cikin wani tsarin da ba ku sanya tsarin yake ba. Wato ya zamto kalar halittar ku daban da yadda kuka rayu a nan duniya, yanayin zubunta da yadda daban da yadda kuka rayu a nan duniya. To wannan duka Allah yana faɗa mana ne don mu shiga taitayin mu dangane da al'amarin shi, mu shiga taitayin mu dangane da al'amarin shi. An gane ko? Ai min sifati wal ahwali. Sai Allah ya ce walaqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkaru. Haƙiƙa kun san yadda muka yi halittar ku a karan farko. Ai kowa ya san yadda Allah ya yi shi. Aƙalla ya kamata ya gane cewa yadda yara suke al'amuransu na yarinta, shi ma fa haka ya taso yana yaro. Wanda in Allah ya ga dama sai ya kashe shi tun yana yaro. Allah ya ga dama sai ya hana ka girma. Allah ya ga dama sai ya hana ka komai. Amma Allah ya barka ka iso har wannan matakin, amma ka rasa wanda kake wa kangara sai shi subhanahu wata'ala. Allah ya ce falaula tadhakkaruna, me yasa, me ya dame ku ne ba kwa tunani, ba kwa wa'azantuwa, ba kwa lura da al'amarin Ubangiji? Malam ya ce qad alimtum anna Allah ansha'akum ba'da allam takunu shay'an madhkura. Ai kun sani Allah ne ya halicce ku ya tada ku bayan da can ku ba ababan ambato ne a wannan duniyar ba. Fa khalaqakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Sai Allah ya halicce ku, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya. Amma fa hal la tadhakkaruna, me yasa ba kwa tunani, me yasa ba kwa nazari, me yasa ba kwa wa'azantuwa da lamarin Ubangiji? Wa ta'rifuna anna alladhi qadara ala hadhihi an-nash'ati wa hiya al-bada'ata bada'atuhu qadirun ala an-nash'ati al-ukhra. Kusan cewa lalle wanda ya iya samun iko, yana da ikon ya tayar da ku a wannan hali, ya halitta ku, ya rayar da ku. Yanzu ka duba haga duk bala'in babun da ake magana fa ba wanda baya ci baya sha. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Duk talaucin da ake kira har yanzu Allah bai hana dai halittunsa abin da za su ci ba. Sai dai ka ce baka da kuɗi, oho, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai ka ci ka sha, har yanzu Allah bai hana bayi ba. Ko akwai wanda ya isa ya buɗu baki a nan Ba mu ce can wani guri inda ba mu sani ba, a nan ya ce yau kwanansa 5 ko 6 bai ci ba. Akwai? Babu. Shine gaskiyar magana. Kai wallahi cire maganan kwana 5 ko 6 ko 7. Jiya a ce tun daga jiya har yau ba kai suhur ba, ba kai buɗe baki ba, da wahala a ce a samu mutum ƙwaya ɗaya a nan gurin. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ma'ana dai har yanzu duk da talauci, duk da babu da muke kira, duk da kuncin rayuwa, har yanzu dai muna ci muna sha. To ba wannan ba, har yanzu akwai tufafi a jikinmu. Ko dai akwai wanda ya zo gurin nan tsirara jama'a? Mu nemi 'yan hizba su kama shi yanzu yanzu nan. Ko ba haka ba ne? Ya zo ba riga ba wando, me ya faru? Allah bai ban riga da wando ba. Akwai shi a nan? Ma'ana dai har yanzu Allah yana cikin aiki na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Kuma har yanzu Allah bai hana mu lafiya ba. Dan na tabbata wanda duk bahi da lafiyar da ba zai iya zuwa karatun nan bai isa ya zo ba. Amma ko da a ce kana da jinya, to dai bata hana ka zuwa karatun ko masallacin ko harkokin yau da gobe ba. Akwai wanda suna can a kwance yanzu ba sa iya waɗannan harkokin. Ma'ana har yanzu Allah yana nan a cikin aiki na biya wa bayinsa bukatu. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Da cikinmu da yawa a nan akwai waɗanda suna da gidajen kansu. Cikinmu kuma da yawa akwai wanda ba su da na kansu Allah, amma Allah ya ba su kuɗin da za su kama haya. Haka ne ko ba haka ba? To ai da kai da ka saya ko ka gina, da shi da ya me ya kama haya, dukkaninmu a gidan haya muke, domin Allah ne ba kowa haya. Ranar da ka tashi kuma za ka koma lahira, za ka fita a haya, kuma wani zai zo ya shiga. Jama'a haka ne ko ba haka ba?
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا ترجعون.
Inna, Allah ya ce musu Allah gwanaye, nahanu mu ɗin dai, ka duba nunul azmata har guda biyu a nan, aka yi amfani da inna, aka yi amfani da nahanu, waɗanda duk suna nuna azuma wal kibriya, girman Allah da kuma buwaye shi. Allah ya ce inna musu Allah nahanu mu narisul arda, mu za mu gaje mai ƙasa gaba ɗaya, wa man alaiha, kuma mu ne za mu gaje duk abin da ke doron ƙasa, wa ilaina turja'una, ku kuma duk za ku tattare ya naku ya naku ku koma gare ni. Ba wanda zai zauna, kowa wallahi za ka fita daga wannan gidan, wannan gidan da kake gadara za ka fita ka bar shi. Waɗannan ‘ya'ya da idan aka taɓa su kake bala'i, ka yi ihu, ka ci mutuncin kowa a kansu, saboda kai Allah ya yi ka jarababban ‘ya'ya ko, wallahi za ka mutu kana ji kana gani, za ka mutu za ka bar su kuma za su ci gaba da rayuwa. Dukiyar da ka tara, da filaye da gidaje da koma menene da ka tara, za ka mutu kuma za ka bar su. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Babu wani abu da ɗan adam ya tattala ya tara a duniyan nan, wallahi wanda ba zai gangara lahira ya bar wannan abun ba. Ai kai idan kana da hankali, kai idan kana da hankali, ka san cewa a ce ɗan adam in ya tara kuɗi zai tafi da lahira, to ai ba a yi hikima ba kuma. Ai da in haka ne da kowa sai shanta ke abin da ya ga dama, saboda yana ganin idan ya tafi da kuɗi to zai fanshi kansa a gurin wa? A gurin Allah. To amma idan kiyama ta tashi, kafirai za su ce za su fanshi kansu, ma'ana inda sun mallaki abin da yake duniya gaba ɗaya da komai. Law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, ko da a ce zai fanshi kansa a azabar wannan rana da ƴaƴansa da matansa da dukiyarsa, ya ba da kowa don shi Allah ya ƙyale shi. Allah ya ce wallahi tallahi da ya aikata haka. Jama'a kuna fahimtar magana? Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani. Mujrimi mutumin banza, Allah ya ce zai yi fatan ina ma ya ɗauki abin da yake ‘ya'yansa. Ka duba duk yadda ɗan adam ke son ɗa, amma wallahi zai ce Allah in dai ni za a banda ba za a man azaba ba, to ga ɗana duk a ƙona su ya Allah. Wa sahibatihi, kai ba kullum baby ba, I love you baby, To a ranar kiyama idan Allah ya tasa ka a gaba kana matsayin mujrimi ko? Wallahi zaka ce ya Allah ga bebi na a sata a wuta ni a banni. Allah wa sahibati. Kai Allah ya ce wa fasilati hillati tuqwihi. Fasila waɗanda suke tsaya mar suke taimaka masa duk duniya. Kai da Allah ma ya tayi sai ya ce wa man fil ardi jami'a. Da za a ce duk duniya mallakar ka ne, sai Allah ya ce ba nusu kai ka shiga aljanna su in danna su a wuta. Za ka ce Allah duk a danna ‘yan banza ni a saka na aljanna. Wa man fil ardi jami'a thumma yunji. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ku? Ashe kenan mutum mai hankali da ya san irin wannan za ta faru, to ƙoƙari yake wa kansa tattalin alheri daga nan duniya. Dan ka san dai a lahira ko ɗanka da matarka da babanka baka iya mallakar su ba a lahira ko? Balantana ka ba da su. Ƙaninka baka isa ka mallake shi ba, yayanka, baffanunka baka mallake su ba a lahira. Daga an je lahira mallakar Allah ne su. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai yadda Allah ya yi da su. To tun da ka san lalle a lahira baka je da komai ba, ba kuma abin da za ka iya ɗauka ka bawa Allah ya ƙyale ka, to ba shi abin da ya nema a gurinka daga nan, to sai ku zauna lafiya da shi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai ku zauna lafiya da shi. Ka duba me kake wanda ba daidai ba, ka daina. Duba me kake wanda yake daidai, ka ba da muhimmanci a kansa. Duk abin da Allah ya ce ka yi, to ka yi shi gwargwadon iyawarka. Ka nemi yardar Allah, ka nemi rahama ta Ubangiji, to sai ka zauna lafiya, ka gama lafiya. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka Allah ka ba mu ikon kula da irin waɗannan al'amura. Shi ne yake cewa ai qad alimtum anna Allah ansha'akum ba'da an lam takunu shay'an madhkura fa khalaqakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida fa hal la tadhakkaruna wa ta'rifuna anna alladhi qadara ala hadhihi an-nash'ati wa hiya al-bada'atu qadirun ala an-nash'ati al-ukhra wa hiya al-i'adatu bi tariq al-awla wal ahra. Cewa wanda ya iya samar da ku babu ku, ya iya halittar ku lokacin babu ko ɗan kamfai ɗinka a duniya, Allah ba shi da yana da iko akan ya mai da kai a lahira. Ina fata an fahimta. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Rum ala ramma. Allah ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah shine ke kagar halitta. Ina fata an fahimta. Thumma yu'iduhu, sa'annan kuma ya sake dawo da ita. An gane? Shi yake kagar halitta ta mutu ya dawo da ita, ko kuma ya kage halitta sa'annan ya maimaita irinta, wannan bai damu Allah ba. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, yayi ta kuma ya maida ita lahira, ya saka ta a wuta ko aljanna gwargwadon da'ata ko kangarewarta. Wa huwa ahwanu alaihi, kuma idan ya kage halittan nan tardiddige dawo da ita shi yafi mai sauƙi a gurin Allah. Yace walahul mathalul a'la fis samawati wal ard, kuma al mathalul a'la ya tabbata ga Allah a cikin sammai da menene da ƙasa gabaki ɗaya. An gane maganar da kyau ko? Ya faɗa har ilo a cikin suratu Maryam, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu, yanzu dan Allah dan adam bai kamata ya nazari ba, bai kamata ya yi tunani ba, bai kamata ya wa'azantu ba. Anna khalaqnahu, ko lalle mu muka halicce shi min qablu an min qablu wa lam yaku shay'a, tun kafin shi ya san za mu same shi, bai san ko shi ba komai ba ne. Sai Allah ya ce fa wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, lanahsharannahum Washayatin, za mu taro su, za mu tada su da su da shaiɗanin aljanu duka. Thumma lanahdirannahum haula jahannama jisiya. Kuma Allah ya ce wallahi sai na halarto da su kaf a kan wutar jahannama, kowa sai na durƙusar da shi. Shine ma'anar ayatin da take cewa in minkum
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان
Kana ala rabbika hatman ala rabbika.
وإن منكم إلا واردها كان كان على ربك حتما مقضيا.
Kana ala rabbika hatman maqdiya.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in minkum, ba wani daga cikinku wallahi, illa wariduha, sai ya gangara ta kan menene? Wutar jahannama. Domin hanyar shiga aljanna ma jama'a ta kan wuta ake bi fa, ta kan wuta ne. Akwai gada da Allah Maɗaukakin sarki zai yi a kan doron wutar jahannama wanda ake kiranta sirati. An gane? Yasa ko a nan duniya idan mutum ya shiga bala'i sai ya kuɓuta, sai ka ji Bahaushe ya ce ya tsallake siraɗi, ma'ana ya san siraɗin lahira, mai tsallake shi sai wanda Allah ya rabautar. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce kowa sai ya bi ta kan wannan. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan wani hukunci ne, wannan wani zartarwa ne daga Allah, ya zartar ya hukunta sai haka ta faru. Sai Allah ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw, ko sa'annan idan aka hau kan siraɗin za a ƙetara duk masu tsoron Allah, Allah ya ce wallahi sai mu tseratar da su. Amma wa nazaru zalimin fiha jisiya, amma waɗanda suke azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya kan wato mara jin wa'azi ya gyara laifinsa. Wato ba a ce fa ba a laifi ba, ba wanda baya ba daidai ba. Man zallazi ma sa'a qattu wa man lahul husna faqat. Waye duk aikinsa mai kyau ne, waye wanda baya kuskure? Babu a duniya wallahi. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau? Amma babban abin da ake buƙata, kai mai kuskure in ka ji kuskuren ka ka gyara. Ba ranar na faɗa muku wani bawan Allah ya buga min waya yana ce min ayyukan saɓo sun mar yawa, ko sun masa yawa, don haka ya rasa inda zai sa kanshi. Da ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, sai ya ɗauki matakin gyara, sai rayuwarsa ta dawo normal. Ya ce sai ya gane ashe gaba ɗaya waɗannan zunuban ne suka hana shi zaman lafiya duniyarsa, amma yanzu ya samu sa'ida. To wallahi kwana biyu da wannan magana sai wani bawan Allah ya buga mun waya, na koma gida ina shan ruwa, sai ya buga mun waya, muna gaisawa da shi, ya ce sunana wane wane kaza mana. Na ce na'am. Ya ce ni da kake gani na malam ɓarawo ne. Ni kaina sai da na razana wallahi da ya faɗa. Na ce to karfa ko ya taho ɗauka ta ne a karfa kan Allah. Ya ce ni da kake gani na ɓarawo ne malam. Na ce iya. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce amma kusan shekara 5 yanzu malam na tuba daga sace-sacen duk wani abu na mutane. Ya ce na tuba na daina. Kun san wani abin mamaki? Jari aka bashi yana juyawa, amma ana ƙara masa wani abu na kamar ruwa akan jarin. Shine yake tambaya, ba shi da wata hanya ta neman arziki sai wannan hanyar. In har na bashi fatawar ya watsar, to wallahi ya haƙura zai watsar, zai kuma zai san yadda zai nemi yadda zai, kuma ba zai sake ɗaukar abin kowa ba. Ma'ana mutumin da da yake satar wanda ba nashi ba, yanzu imani ya ratsa shi har yana jin an ɗauki dukiya an bashi ya juya. Jama'a, jama'a kuna fahimtar wannan magana da kyau ko? An bashi dukiya ya juya, ana ƙara mar wani abu wanda yana ganin akwai shubuha, yana neman fatawa. Idan an bashi fatawar ya watsar, wallahi zai watsar. Imani ya shiga jama'a ko bai shiga ba? Ya gyara laifinsa ko bai gyara ba? Ya ce kuma malam a lokacin da nake wannan satar, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ƙwaƙwafin bala'in mutum, Ya ce wallahi bai isa ya gani lokacin da ya ɗaukar kayan shi. Ya ce daga na yi haka, na yi haka, na yi haka, na yi haka. Ya ce wallahi zan je in ɗauka kuma in fita lafiya. Ya ce wallahi tallashi har banki zan iya shiga in kwasa, in kwasa, in kwasa, in fita abina, ba da matsala. Ya ce don haka a wancan lokacin ba da matsalar kuɗin kashewa, ba da matsalar komai, ba da komai na damuwar duniya, ni ban san da shi ba. Ya ce amma malam na ji wa'azi, na ji wa'azi, na ji wa'azi, na ji ba zan iya ba, don haka na ajiye na daina. Don haka yanzu me ya fatawa malam? In ajiye wannan kuɗin da ake ban jari ana ƙara min da ruwa, ko kuma in ci gaba? Na ce ban da wannan hanyar kana da wata hanya na neman arziki? Ya ce babu wallahi malam, ko ƙwaya ɗaya ce, ko ƙwaya ɗaya. Na ce to ba za ka bar wannan ba, za ka ci gaba da riƙe ta a babin larura. Ina fata an fahimta. Ka ci gaba da juyawa kana addu'a Allah ya kawo maka wata hanya da tafi wannan tsarki da tsafta. Na ce ina da yaƙini Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga ma ƙafa saboda baka da wata hanya sai wannan. Kana da iyalai, kana da iyaye. Wani abin mamaki ya ce kuma uwata tana raye malam, duk wata hidima na uwata ya ce a wuyana yake. Ya ce tana motsi, tana buƙatar abu, zan ɗauka in bata. Ka duba ga dai zuciyar ta aisata, amma zuciyar kuma tana ɗamfare da son iyaye da kyautata musu. Shi yasa mutane saiti suke buƙata. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, ku dinga sauƙaƙa wa mutane wajen jan su zuwa ga Allah, kar ku kuntata musu. Wa bashiru, ku dinga yi musu bishara da ayyukan alheri. Wala tunaffiru, kar ku dinga korarsu daga addinin Allah. Wani yana nan yana jira a gaya mar gaskiya ne ya ɗauka ya aiki da ita. To ka tausaya mishi, kai ma ka tausaya wa kanka, ka tausaya mishi, domin duk yanda kake so wato ya samu rahama, shi ya fi ka son ya samu rahama. Haka ne ko ba haka ba? Dan babu yadda za a yi kaso wa mutum abin da yake alkhairi ne bai fi kaso wa kansa wannan abun ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Don haka dole ne ana yi, ana gyara wa mutane, ana nuna musu, ana haƙuri, ana musu nasiha. Haka manzan Allah ya ta fama. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka dole ne sai an kula da waɗannan abubuwa. Ya labudda wallahi tallahi a harka ta da'awa da harka ta zama da jama'a, dole ka zamto mai usulubi da yanayi na nuna wa mutane kusakuransu ta yadda za su zamanto sun karɓa kuma sun samu matakin gyara. Ina mai gaya muku, ina mai gaya muku, adadin mutanen da ake samu suke gyara ayyukansu a dalilin wa'azuzzukan malamai, wallahi tallahi ba wanda ya san adadin su sai Allah. Mu ɗin nan labarin yakan zo mana, masu ƙoƙarin gyaran sukan sanar da mu. Wani zai ce a dalilinka ya samu kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ashe kenan faɗakarwar ce bata zo mar ba, in ta zo masa zai yi aiki da ita. To dole mu dinga tausayawa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga yi mutane albish, ba wai mu dinga korar su ga addini ba. Kuna ga sallah Mu'azu dan Jabal ya ja, ya tsawaita karatu, annabi ransa ya ɓaci, fuskarsa ta murtuke, idanunsa suka kada suka yi jawur, ya faɗa Mu'azu da faɗa, ya ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'az. Mu'azu, kana so ka zama fitinanne ne a addinin Allah? Kana so ka hana mutane addini ne? Me yasa idan ka zo za su sallah ba za ka karanta idza shamsu kuwirat ba, ba za ka karanta qul huwa falaki nasu ba? In ka zo za ka yi sallah kai kadai, ka ja duk surar da kake buƙata. Ma'ana hatta a cikin addinin Allah ba a so a kuntata wa jama'a, saboda Allah da ya turo mu mai addinin ma bai kuntata mana ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sa mana kunci a addini ba. Allah ka dacar da mu, Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Shi ne yake cewa a ainihin wato huwa alladhi wala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu ko min qablu wa lam yaku shay'a ko mun karanta wannan. Wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce kowa daga cikin ku sai ya gangara. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan alkawari ne da Allah ya yanke. Amma Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, sai mu tsayar da wanda suka ji tsoron mu. Allah ya ce wa nadharu zalimin fiha jisiya, sai mu bar azzalimai a cikin wutar jahannama. Hadisi ya tabbata a Bukhari, manzo Allah ya ce idan aka zo ƙetar wutar jahannama ta kan sirati, manzo Allah yake cewa wani zai tafi yadda ka san kifta da bismillah, Yana hawa kan siraɗin kawai sai gan shi a bakin gabar aljanna, shi ma bai san da ya aka yi iso ba. Sai wai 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 ni ina siraɗin ne? Allah ya taimake ka, billahi allazi ka hai, Allah ya taimake ka. Wani da rarrafe, wani da jagindi, wani da fofoti. Manzon Allah ya ce wani wa fi jahannama kalalibun, a cikin wutar jahannama kuma akwai wasu ƙugiyoyi, ƙasa wuta sama siraɗi ne kamar silin gashi. Idan mutum ya zo zai wuce a wurgo ƙugiya ta sama daga cikin wuta, ta tafi kafaɗarsa ya fizge, sai a ja nama a wutar jahannama da shi. In yi tangal-tangal kamar zai faɗa sai ya saitu, saboda ya mai saitu a nan duniya. Jama'a kuna fahimtar magana? Sake wurgowa ta hannun hagu, ta tafi wuyan, ya yi haka, ya yi haka, ya fusta fusgi nama ta jahannama da shi. Annabi ya ce zai tsallake ya je bakin gaba, amma a jikinsa babu kwatankwacin tsokar da ta kai lauma ɗaya a jikin shi. Duk ƙugiyar wutar jahannama ta janye tsokokin gaba ɗaya. Haka zai zo bakin gabar wuta, gaba ɗaya naman jikinsa ƙugiyoyi sun ciccizge, sun yanyanke, sun ɗaɗɗaye gaba ɗaya. Manzan Allah ya ce kafin a shigar da shi aljanna sai a tsoma shi a wani ruwa ana ce masa ma'ul hayati. Ana tsoma shi yadda ka san tafashashen mai a jefa ƙosai jama'a. Ya yake yi? Cu hakan nan. Ana jefa haka zai cu a cikin wannan ruwa. Duk naman jikin da wuta ta ƙugiya suka ciccinye ɗin nan duk sai ya fara tsirowa, sai ya tsiro, sai ya tsiro, sai ya koma normal. Sai Allah ya ce a yi masa haka ya shiga cikin aljannar firdausi. An gane magana da kyau ko? Haka. Sannan a kan wannan siraɗi akwai get, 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 checking point, checking point. Ai ba a checking point ba. A billahi allazi akwai checking point. Akwai checking point. Akwai na sallah. La ilaha illallah. Wallahi akwai aiki. Wallahi checking point na sallah akwai mala'iku da takardu a gaban su za su ka zo. To bismillah. Sallan azahar ɗin ranar kaza ga watan kaza da kaza da kaza da kaza, ya aka yi baka halarci jam'i ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa wallahi akwai aiki jama'a. Ka yi jawabi. Wani da aka karanta mara hadisin nan ya ce cap, ya ce na gode wa Allah da ban mutu ba. Aka ce me ya faru? Ya ce wallahi malam zan je in gyara. Ya ce Allah ya taimake da ban mutu ba. Yanzu inda hir ina kabari aka karanta min hadisin nan malam da ya zan yi? Na fata fahimta. Checking point shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗan adam ya mutu, farkon abin da za a fara bincike yana hawa kan siraɗi, manzo Allah ya ce sallahi za a fara bincika. Checking point ɗin farko. To kun san wata rahama ta Allah? Daga an je checking point ɗin sallah sai aka samu baka da matsalar sallah, sai Allah ya ce wa mala'iku ku ɗage masa sandan nan duk ya wuce. Ba ana sa sanda a cikin point ba a tare he kai jawabi. Allah ya ce duk na gaban ku ɗage, masu amana ne, biyayyar iyaye, duk a ɗage. Shikenan sai mutum ya wuce kawai. Amma daga an binciki sallah aka samu da matsala, sai Allah ya ce to wannan munafiki ne, kar ku bashi. Duk wani cikin duk wata matsalarsa ku bincike ta, ban yarda da shi ba. Shi yasa daga nan da wahala bawa ya haye bai tankaɗa cikin wutar jahannama ba, da wahala bawa ya haye. Yasa duk wasa wasa banda wasa da sallah jama'a, duk wasa wasa banda wasa da sallah. In ka kuskura aka je checking point na sallah aka bincika aka samu kana da matsala, wallahi tallahi ka samu matsala. Kar kai wasa da ita. Ana kiran sallah maza, idan larura ta bacci ta kwashe ka, wannan Allah ya maka abin nan. Don manzo Allah ya ce rufi alqalamu an thalathi, an ɗage alƙalamin rubuta zunubi daga kan mutum uku. Daga cikinsu akwai anna'imu hatta yastayqiza, Mai bacci har sai lokacin da ya ne ya farka. Manzo Allah ya ce in kana bacci shikenan. Yasa hadisi a cikin Muwatta ta Imam Malik, wata rana annabi sun yi tafiya da sahabbai sun dawo, sai suka sauke zango a cikin wani kwari dab da shiga Madina. Manzo Allah ya ce wa Bilalu, ka kula mana da sallah. Bilalu shi ma shaidan ya zo ya dinga rarrahinsa har ya sa suka makara. Hatta darabat alaihim shamsu, har san da rana ta bugi manzon Allah da hi da sahabbai. Fafazi a Rasulullah, annabi ya tashi a firgice ya ga rana gwal ta fito, ba a yi sallar asuba ba. Annabi ya ce inna lillahi wa inna Bilalu ya ce na'am, kai da na ce maka kula mana da sallah, me ya faru? Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi ban gushe ba ina kula da lokaci tun ƙarfe 2 da wani abu, ido na biyu gar. Ya ce amma sai shaidan ya zo yana rarrahi na kama yuhaddi'ul ummu sabiya, yadda uwa take rarrashin ɗanta in tana so yayi bacci. Bilalu ya kwatanta wa manzon Allah ya ce haka shaidan ya zo ya dinga rarrashi na, ya Bilalu yi bacci, ya Bilalu yi bacci. Ina fata an fahimta, an gane maganar da kyau ko? Bilalu ya ce wallahi bacci ya kwashe ni ya manzon Allah, dab da asubar sai bacci ya kwashe ni. Sai manzon Allah ya ce ba matsala, daga yau idan bacci ya kwashe ka ko kuma ka manta ba kai sallah ba, manzo Allah ya ce fal yusalliha idza zakaraha, mutum ya yi ta lokacin da ya tuna. Ya ce fa innaha la kaffarata laha illa zalika, domin sallah ba ta da kaffara idan an manta ta ko bacci ya kwashe mutum in ba daga farkawarsa ya yi ta ba, ba ta da wata kafara sai wannan. Kuma kana yin ta da kai da wanda ya zo jam'i ladan ku ɗaya, saboda ai ba ganganci kai ba. Ku lura, duk abin da a musulunci, duk abin da ba ganganci kai ba, larura ce ta same ka haka ta kasance, Allah baya kama ka da shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe wa al'ummata al-khata'u kuskure, wan nisyanu da mantuwa, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tilasta su da ƙarfin tuwo sanda suka yi, Allah ya yafe musu wannan. Yasa an samu sahabin manzon Allah da kafirai suka ritsa shi, suka ce ba za su sake shi ba sai ya zagi manzon Allah. Yace iye, suka ce ƙwarai da gaske, ka zagi annabi kawai sai mu sake ka. Yace ba zai yi ba. Suka ce fa sai kai. Da ya gafa da gaske suke yi, shikenan ya faɗi wata kalma ta ɓatanci ga manzon Allah. Suka yi ta tuntsu da dariya, suka ce ya ji tsoron mutuwa, ku sake shi. Da aka sake shi ya taho gaban manzon Allah yana kuka, wa ainahu tadrifan, idanunsa suna zubar da hawaye. Yace halaktu ya Rasulallah, ya manzon Allah na hallaka, na shiga uku, na lalace. Annabi ya ce zauna, kwantar da hankalinka, duk wanda ya taho da bala'i in ya zo nan ya waraka. Duk wanda ya taho da masifa, bala'in duniya in ya taso ma annabi na raye ka zo gaban shi, wallahi tallahi bala'i ya ƙare. Kai jama'a, wallahi ba wai annabi da yake raye ba, Madinar manzan Allah, idan bala'i ya yi maka yawa tafi Madina, saboda annabi ya zauna cikinta, kana shiga kwanaki kaɗan wala za ka nemi bala'in ka rasa. Yasa annabi ya ce yusammuna ha Yathriba lakinnaha Madina wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Yace suna kiranta Yathrib, gari mai nunkufurci, gari mai kunci. Yace lakinnaha Madina, sai dai sunanta na asali wanda Allah ya yanka mata rago a kai shine Madina. Yace wal madinatu khairul lahum, kuma wallahi Madina ita ce musu alheri law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Wala Allah sai gobe zan kawo muku kissoshin wasu mutane da bala'i ya same suka tafi gurin manzon Allah, ba su dawo ba sai da menene alheri. Wani mutum ya musulunta gurin manzon Allah, da ya musulunta me ya faru? Sai manzon Allah ya ce a je garken zakka a bahi raguna 100 ya tafi da su ƙauyensu. Raguna 100. Wannan bawan Allah ya ce ya Rasulullahi, sayar ma zan yi in kawo ma kuɗin ko kuma in je in raba wa jama'ar mu zakka ko sadaka ko ya? Annabi ya ce a naka ne. Ya ce ni? Ya ce ƙwarai da gaske.
Ni an ban rago 100? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce masha Allahu tabarakallah. Aka bashi sanda ya kaɗa raguna 100 ya tafi ƙauyensu. Yana tafiya ya waiwaya ya ga shin za a biyo shi a ce dawo, ya ga ba wanda ya biyo shi har ya bar gari. Yana zuwa bakin ƙauyensu sai ya tsaye da ragunan, sai ya yi ihu, jama'a ihu, ya yi ihu, ihu da ka sani da ƙarfi. Jama'a suka taru suka ce malak ya fulan, me ya faruwa ne? Ya ce ku taho, ku taho, akwai bayani. Suka zo suka taru. Ya ce aslimu inda Muhammadin, ku je ku musulunta gurin Annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, domin annabi yana kyautar da baya tsoron talauci. Yace ku duba musulunta ne amma rago 100 aka bani. Suka ce, ya ce ƙwarai da gaske dunnawa ne wannan, manzon Allah ya bani daga Madina. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka duk matsalar ka idan ta zo gaban waye ta kare. Don haka wannan bawan Allah manzo Allah ya ce me ya faru? Yace kafirai ne suka ritsa ni, suka ce ba za su sake ni ba sai na zage ka. Yace amma sanda na faɗi wata kalma ta ɓatanci ta zagi gare ka sannan suka bar ni. Sai annabi ya tambaye shi lokacin da za ka faɗi kalmar me kake ji a cikin zuciyarka? Sai ce ina cike da baƙin ciki da damuwa da tashin hankali. Annabi ya ce je ka, imaninka ne ma ya ƙaru, ba abin da ya samu musuluncinka da imaninka garau kake. Jama'a ku duba musulunci yadda yake da mazar kwaila, duk abin da zai wahalar da mu Allah Maɗaukakin sarki ya ce ban da shi. Ya sa Allah ya ce laƙar ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ya ce laƙar ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku mutum ne irinku. A wata ƙira'a aka ce min anfasikum, mutum mafi tsadar cikinku, mafi darajar cikinku. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce azizun alaihi ma anittu, duk abin da zai wahalar da ku to yana damun manzan Allah. Allahu akbar. Azizun alaihi ma anittu, duk abin da zai wahalar da ku yana damun Annabi Muhammad. Annabi Muhammad baya son abin da zai wahalar da ku. Harisun alaikum, mai kwaɗayin rahama ne akan ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da mu'mine kuwa ar-ra'ufu ne ar-rahimu ne, mai rangwame ne mai jin kai ne. Ka duba siffofi ne fa ko sunaye ne irin na Allah, amma Allah ya jingina waye manzan Allah irin wannan siffofin. Sai dai kawai siffar ba za ta zama daidai da ta Allah ba. Rahamatu rasulillah la takunu ka rahamatu arhamir rahimina. Na fata an fahimta. La takunu ka rahmati arhamir rahimina. Rahamar manzan Allah ba za ta zamanto kamar rahamar Allah ba. Jama'a kuna fahimta? Amma dai Allah ya jingina masa wannan siffa ta rahama. Annabi yana da tausayi, yana da jin kai. Wani mutum ya zo ya samu manzan Allah ya ce masa ina da tinkiya, ina da akuya, amma akuyan nan in na kalle ta sai in dinga jin tausayinta. Duk inda nake hankali na sai ya dinga tashi, in rasa ina zan sa kaina in ba na zo na ba ta abinci, na ba ta ruwa, na ba ta kaza ba. Sai manzan Allah ya ce ashatu in rahimtaha rahimakallahu. Akuyan nan in dai kana tausaya mata to kai ma Allah zai tausaya ma. Manzan Allah kenan. Tafiya aka yi da sahabbai, sai suka tsaya suka sauke zango a gindin wata bishiya. Sahabbai sai suka ga gidan kurciya da 'ya'ya a ciki, sai suka hau bishiya suka ɗebe 'ya'yan. Sai ga wannan kurciya ta kai ta komo, ta kai ta komo, a ta kawo ƙara gurin Annabi Muhammadu ne. Manzo Allah bai san me ya faru ba, ta zo ta gaya mishi. Sai annabi ya ce man afza'a hadhihi bi afrakhiha, Waye ne ya firgita wannan ta hanyar ɗebe mata ‘'ya'ya? Sahabbai abin ya ba su yau sai annabi ya gama ɗebe ‘'ya'yan, ashe ita ta zo ta ga manzon Allah. Annabi ya ce ta zo ta bar labari ta yi ‘'ya'yanta kun zo kun ɗebe. Suka ce haka ne, ga su can. Ya ce ku mayar masa da kayanta. Suka hau bishiya suka mayarwa da wannan kurciya ‘'ya'yanta. Ma'ana rahamar Annabi Muhammad ba wai ɗan adam ba, hatta dabbobi suna cin gajiyar rahamatu Rasulillahi, rahamar Annabi Muhammad. Don haka mu zamanto masu tausayin juna, masu jin kan juna, masu mutunta juna, masu yi wa junanmu barka barka da fatan alheri da junanmu. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Don haka jama'a, wannan karatu na yau za mu tsaya a nan. Abu kaɗan ne ya rage a wannan jan. Don haka gobe in mun zo ba sai alaramma ya ja ba, za mu ɗora ne, amma za mu fara daga sharhar ɗan kaɗan ɗin nan da ya saura. Muka ƙarasa sai mu shiga jan gaba kuma insha Allah. Abinda muka faɗa daidai ne da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Ina bar wayar a mota, kaji matsalar kuma. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.